Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku a tafiyan Nijar yau da tafiyar mu na AES. Lokaci yayi don a bayyana tafiya ga wanda suke son ƙasan, duk da cewa akwai wasu matsaloli da suke faruwa, ga wanda kuma sun rantse suna so sai Nijar ta ƙone, sai Nijar ta ɓace. Yanzu mun kusa shekara 3 da zuwan CNSP, kuma muna cikin shekara ta biyu da kafa AES. Akwai 'yan Nijar, mu yi ma magana 'yan Nijar da farko, wanda ko a cikin gidan ko a wajen Nijar kin suna hitawa su riƙa maganganun al'amarin ƙasa, ko na yabawan ko kuma na critique kin. Akwai wanda suke yaba aikin hukuma don cewa sun gani cewa wa'innan sojawan suna ƙoƙarin su don su kawo gyara na kowane fanni, ko tsaro, ko bunƙasa arziki, ko shari'a, duk da cewa koke-koke akwai da yawa bisa shari'a. Akwai wanda su kuma in sun yi magana bisa wannan abun, suka ne suke kawai, neman su ɓata wannan tafiyan ne suke. A yau akwai 'yan Nijar kin wanda sun je ƙasashen waje sun zamna, badda critique da ɓaci da ƙarya da fatan hukumar nan ta faɗi shine kawai aikinsu da suke. Haƙƙinmu ne 'yan ƙasa mu duka ya zamanto cewa muna faɗin albarkacin bakinmu, ba hana kowa critique ba, haƙƙinka ne na ɗan ƙasa. Amma critique shine ka faɗi ra'ayinka a wani abu da yake tafiya a ƙasanka da ilmance da dalilai da nutsuwa, kuma ka kawo solution, ka gani wani abu da an yi wannan da zai kawo gyara, cikin fatan cewa hukuma in ta ga dama ta ɗauka, kuma in ta ga dama ta bari. Ba wai abin da kake faɗi ba ne a bisa réseaux sociaux ko kuma abin da kake faɗi ma hukuma shine tilas su ɗauka. A'a, su suke gani su shawarci kansu, abin da ka faɗi nan ya kamata a ɗauka ko kuma a'a. Wannan haƙƙinka ne. Amma ba haƙƙinka ba ne ɗan ƙasa, ko a cikin ƙasa kake ko a wajenta, ka rantse ka ce dole sai ka kada hukumar takan nan. Mutane 'yan Nijar da yawa sun je sun zamna a ƙasashen waje, ganin su dan suna waje da Nijar wai za su faɗi abin da suke so. Akwai yau 'yan Nijar da yawa wanda suna haɗa baki da 'yan ta'adda. Akwai 'yan Nijar da yawa wanda in an kawo hari a Nijar, an kashe sojawa ko an kashe talakawa, jin daɗin abun suke. Akwai 'yan Nijar da yawa wanda yanzu ba su ɓoyewa, sun hito ƙiri-ƙiri sun cewa su suna tare da 'yan ta'adda. Ku je ku diba page kin su Ingade, su Fagui da su wannan group kin nasu, ƙiri-ƙiri suka hito suke nuna cewa suna jin daɗin mugun abu da yake faruwa a Nijar. Da aka yi magana 'yan ta'adda, ƙiri-ƙiri suke hitawa suna nuna jin daɗin su. Wannan ba critique ba ne, wannan ba wai ma opposition ba ne, wannan cin amanan ƙasa ne. Duk wanda ya je ya haɗa baki da wata ƙasa a waje, ko wanda ya je ya jiya ma 'yan ta'adda daɗi, ko wanda ya je yake farha da hari da ake kawo ma ƙasar shi, sunan shi traitor, sunan shi maci amanan ƙasa. Wannan ba opposition ba ne, ba siyasa ba ne ake. Tarihin ƙasarmu Nijar da yawa mun gani na cewa a lokacin 'yan siyasa ko kuma a lokacin sojawan akwai mutane wanda suna exil a sababin siyasa. Wasu opposant ne, 'yan siyasan ba su musu ba, sai suka gudu tun da zaman garin bai musu ba. Wasu kuma 'yan siyasan suka tilasta musu, suka kore su, suka je suka tilasta musu su zamna a ƙasashen waje. Amma duk da haka ba mu ga wani opposant ba ya je ya haɗa baki da wata 'yan ƙasa na ƙasashen waje don a ɓata ƙasan shi. A Nijar har sai da muka yi rebellion, idan kuna tune, amma ba mu ji ba rebellion wanda suke haɗa baki, ba mu dai gani ba a waje zahiri wanda suke haɗa baki da ƙasashen waje don a zo a ɓata ƙasar mu Nijar. Har alaƙar rebellion kinmu da Kaddafi da suka je suna yi, daga ƙarshe abin da muka gani cewa ne amma Tripoli ne lokacin Gaddafi aka zamna aka sasanta. Wannan shi dai ne muka sani kenan. Babu wani ɗan Nijar a tarihin Nijar da yake zuwa ya haɗa baki da wasu ƙasashe waje da a ɓata ƙasan shi Nijar sai a wannan zamanin. A yanzu kuma wa'innan mutanen su ne masu haɗa baki da turawan ƙasashen waje, ko a Nijar kin ko a ƙasashen kin, don su riƙa ba turawa da 'yan ta'adda sai ma ƙasarmu, don su riƙa yaɗa labari na ƙarya, na banza, na tada tarzoma a ƙasarmu Nijar. Wannan shine abin da yake faruwa a wannan zamanin, wanda mutane ne ɗaya babban albarka wanda tunani ya ɓace musu, su je suna haɗa baki da turawa wai don ƙasar su ta faɗi, wai don ƙasar su ta ɓace. Muke fatan kullum Allah ya tozarta su. Idan mun yi maganar AES, duniya gaba ɗaya yau ta yarda da ƙungiyar AES officiellement, da cikinsu har manyan ƙasashe. Ƙasar Rasha ba a ma magana, ƙasar China ba a ma magana, ƙasa kamar ƙasar Amurka ta.
Ta aiko manyan ma'aikatanta, ta ce ta zo ne don ta gyara alaƙa tsakaninta da ƙasashen AES. Tawaga wanda babban jagoran ofishin Amurka mai kula da alaƙa da ƙasashen Afirka shi ya zo ya tahi ya yi tour a Mali, a Burkina da Niger, ya ce sun zo ne don su gyara alaƙansu da ƙasashenmu na AES. ECOWAS ta yarda da AES, Union Africaine ya yarda da AES, amma wa'annan karnukan farautan Turawan suna zamna a Faransa, wai su ba su yarda da AES ba, suke kiran AES da shugabanninmu na AES da duka sunaye na ɓaci. Ba su yarda ba ne don Europe, Union European da influence kin ƙasar Faransa sun ƙi yarda, kenan su kuma uwayen gidansu ba su yarda ba, su ma bayu ba za su yarda ba. Abin da yasa kullum muke cewa kuma Faransa take sa hannu, take aiko mana 'yan ta'adda, take so ta mu ta ɓace. A yau ku je ku diba duka wani ɗebabban albarka, duka wani wanda basira ta ɓace mai yake ƙoƙarin ya ɓata tafiyar Niger ko ya ɓata tafiyar AES, Faransa take ba shi kariya. A can suke zanga-zangan su, a can suke taron su, a can suke kwanciya a cikin Faransa yawancin su, ko kuma a wata sous-prefecture a ƙasashe na Afirka wanda su ma suna da bayu na Faransa, kamar Cote d'Ivoire, kamar Benin in mun diba lokacin Talon, kamar kuma irin su Nigeria. Fatan da muke mu gani Niger da ƙasashen AES a hiddo gagarumin kuɗi kamar yadda FBI take yi a ƙasar Amurka, kuma abu ne wanda kullum yana kawo résultat mai kyau. Muke fatan Niger su hiddo listikin wa'innan mutanen maƙiyan ƙasan, su sa gagarumin kuɗi ga duk wanda ya kawo musu kansu ko kuma wanda ya yi sababin a kama su a kai su ambassade mu ta Niger don a hidda su ko kuma a ma tashi da su. Wannan abu ne kowace ƙasa in ta yi considérer mutum danger ne gare ta, kowace ƙasa tana da daman nan ta sa kuɗi a kawo mata kan mutum. Ƙasar Amurka farkon ƙasa da take wannan abun, ta sa kuɗi, kuma wallahi abu ne wanda yana kawo résultat. Duka wa'innan babban albarkan a Turai da suke ko a Afirka da suke, akwai Nigerian da African da yawa wanda suna ganin su, suna kallon su. Idan aka sa gagarumin kuɗi aka ce duk wanda ya tashi da su ya hallaka su an sa mushi wannan kuɗin, to wallahi cikin wani ɗan lokaci mun gani an gama da su, musamman ma 'yan iskan da suke Afirka, ko a ɓoyen ko a zahirin an kawo ƙarshen su, kuma insha Allah Allah ya kawo ƙarshen su. Lokaci ne na mu gane na cewa masu hitawa suna maganan ƙasa, suna critiquing ƙasa, suna kawo amma solution da fatan hukuma ta saurara. Akwai da yawa wanda suna yi ne don ƙasan, amma ka haɗa baki da 'yan ta'adda, kar ka yaba 'yan ta'adda, kar ka jin daɗin an kawo ma ƙasan ka hari, wannan abu ne wanda sunan shi trahison, abu ne cin amanan ƙasa. Kuma ya kamata wa'innan mutanen, hukumar mu, sanyi sanyin nan gaskiya mu rage, mu samu hanyoyi masu tsanani yanda zan mu dakatar da wa'innan mutanen, tunda in aka ci gaba mutane ne suna da masu bibiya, akwai wanda suna yarda da su, suna yaƙan mu daga ƙasashen waje, suna ɓata sunayen ƙasar mu, suna ɓata ƙoƙari da sojawan mu suke don su kare ƙasa. Hukumar mu muke fatan insha Allah a bi hanyoyi diplomatic, a bi hanyoyi na sa kuɗi don a gama da su, kuma insha Allah ƙarshen su zai zo. Ƙasar mu Niger kullum muke fatan kullum Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya kare sojawan mu, Allah ya kama ma hukumar mu a Niger ta CNSP, dan tare da su insha Allah mu hita daga duka cikin ƙumcin da muke ciki, mu warware, mu samu 'yancin kai na gaske. Koma da cewa wa'innan mutanen ba su so ba, amma ta Allah ba tasu ba insha Allah. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da tsaro da ci gaba da adalci a cikin ƙasar mu Niger, kuma Allah ya tozarta duka wani maƙiyin ƙasa, kuma Allah ya tona mishi asiri insha Allah. Allah ya maida mishi sharrin shi a cikin kanshi da iyalan shi. Allah ya kare mana ƙasar mu insha Allah. Allah ya sa mu dace.